Mini gaskiya yaya, wataƙila ni ce ne maka gurguwan fahimta. So ne kika sanar mini kana so na ko ba ka so na, saboda na san matakin da zan ɗauka a rayuwata yaya. Ka faɗa mini gaskiya yaya, wataƙila ni ce ne maka gurguwan fahimta. Amma wallahi da ni da iyayena da Halima.
Idan har gaskiyar kike so Bintu, kuma ita ce ta dace da mu gaba ɗaya. Ina so ki sani Bintu, a zuciyata akwai tarin ƙaunarki wacce ita ce ta sa na yi miki abin da na yi miki.
Ƙauna ba soyayya ba kenan yaya.
Soyayya ita ce wacce kika samu daga gurin ƙanina. Don haka ki cire kanki daga cikin kowane ruɗani. Ina goyon bayan ƙanina a kanki, don na san zai baki kowace irin kulawa. Idan wannan ne ya sa kika ce masa baki da damar bashi amsa ɗazu, to ki sani ba kya buƙatar kwana 3 baki bashi amsa ba. Ki kira shi da wuri, don ya damu. Tun da yake ban taɓa ji ya ce yana son wata ba sai ke. Don haka ya kamata ki sani, al'amarinsa mai matuƙar muhimmanci ne.
Yaya zuciyata bata shirya karɓar soyayyar kowa ba sai taka. Bata tanadar wa kowa mazauni ba sai kai yaya.
Ki ƙara buɗe zuciyarki Bintu, sannan ki ƙara canza min matsuguni na wucin gadi. Sannan ki ba wa Mu'azzam na dindindin, da sannu insha Allahu zai mamaye ta gaba ɗaya. Na san ƙanina, na san halinsa, yana da kyawawan halaye waɗanda ni kaina ina kwaɗayin irinsu. Sannan mutum ne wanda kowa yake jin daɗin zama da shi. Ki karɓe shi hannu bibbiyu. Ki sani, ba zan taɓa miƙa miki shi ba, da na san yana da illa a wurinki.
Shi kenan yaya, duk abin da ka bani ina karɓarsa da hannu bibbiyu. Kuma insha Allah zan karɓi Mu'azzam kamar yadda ka ce.
Akwai wani abu kuma?
A'a babu.
To shikenan, ki je ki kwanta sai da safe. Idan gari ya waye, ki gaishe min da su baba da umma.
To yaya na gode. Insha Allah duka za su ji.